الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba, 4 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 11, miladiya Annabi Isa alaihi salam 2024, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da karatun littafin Sunanu Abi Dawud da kuma Usulul Wilayata na majaddidan addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗe, ya sanya muna ikhlas. Za mu tashi babi na 120 ko 121, hadisi na 309. Malla ya ce haddasana babul mustahadati yaghshaha zawjuha. Wannan babi zai muna bayani akan mace mai jinin istihala, wai mai jini na rashin lahiya, wadda mijinta zai ke mata. Ma'ana, shin mijinta yana zuwa gare ta ko baya zuwa gare ta? Tunda ai jini ne yake zo mata. Shin idan jini yana zo ma mace na rashin lahiya ko na al'ada, kamar yadda Allah ya ce qul huwa azan, yas'alunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayar ka ya Rasulullahi daga haila wadda ke zo ma mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kazamta ne ko cuta ne, saboda abubuwa waɗanda suka jeru, waɗanda masana kiwon lafiya sun tabbatar suwa idan mutum ya zo ma mace lokacin al'adarta, ga abubuwan da za su samu gare shi ko gare ta, ko ga 'yan Allah ya kaddara samun haihuwa wannan lokaci, to abubuwan da za su jeru ga shi abin da za a haifa. To jini istihala yaghshaha zawjuha, wadda mijinta ke zai ke mata. حدثنا إبراهيم بن خالد يا بام لاباري قال حدثنا معل بن منصور عن علي بن مسهر عن الشيباني عن عكرمة، دق عكرمة wato Mola Abdullahi ibn Abbas, ba Ikrimatu ibn Abi Jahalin ba. Qala ya ce kanat Ummu Habibata, Ummu Habibata bintu Jahashin, ya uwar Zainabu bintu Jahashin, mun yi ta jan hadisanta can baya. Ta kasance tustahadu, ana samun ta da jinin istihala. Ma'ana tana daga cikin matan nan guda biyar waɗanda muka yi bayani, waɗanda su ne hadisan jinin istihala ke kewaya a kansu. To ta kasance tana jinin istihala, ba ta da lahiya. Fakana zawjuha yaghshaha, mijinta ya kasance shina zai ke mata. Mijinta shine babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman ibn Auf. To wannan hadisi ya nuna kenan ashe mace mai jinin istihala ana zai ke mata. Shina malamai sun kace duk da dai hani ya zo na takin mace mai haila da nasi na Alqur'ani, amma kuma babu wani nassi ko na Ƙur'ani ko na hadisi wanda ka nuna cewa an hana takin mai jinin istihala. Sannan kuma aikin sahabi shine Sayyidina Abdurrahman ibn Auf da kuma ita wannan matar tashi Ummu Habiba, wanda duk sahabbai na, ya nuna kenan babu hani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko akwai umarni na daggare shi dimnan kumshi ana jan haka nan. Na'am. Qala Abu Dawud ya ce qala Yahya ibn Mu'in, Yahya ibn Mu'in ya ce Mu'alla, can Mu'alla da anka ce an Shaybani, mallam Mu'alla ko Mu'alla ibn Mansur an Ali ibn Mushir an Shaybani. To ya ce shi wannan Mu'alla din na'am.
Amintacce ne, amintacce ne, ma'ana wanda aka karɓa hadisi ne. Wa kana Ahmad ibn Hanbal la yarwi anhu li'annahu kana yanzuru fi ra'ayi. Ahmad ibn Hanbal baya karɓa hadisi da gare shi, li'annahu kana, don ya kasance, yanzuru, shina dibi, fi ra'ayi, cikin tunani ne. Wani mutum na mai aiki da hankali ne da tunani ne. Don haka shi Ahmad ibn Hanbalin ya ce shi baya karɓa hadisi gare shi, baya karɓa hadisi ne. Yana daga cikin ashabul ra'ayi waɗanda babu nassi sai su taho ɗaya sai su yi abin nan sai su ta hanyar ƙiyasi. Na'am. To shi Abu Ahmad ibn Hanbalin, to shi na son ka ce wannan matsala ta zama ne cikin ashabul ra'ayi ba ta zama illa wadda za ta zama suka gare shi, wadda har za ta sa ake karɓa hadisi ne. Ya ka dai shi ra'ayi na shi Ahmad ibn Hanbalin yana ganin irin wanda a haka ni ba na karɓa hadisi ne. Eh, ba na karɓa hadisi ne. Don kowa yana da nashi ƙa'idodi na karɓa hadisi, na wani sun yi tsauri, na wani sun bambanta da na wani, kowa ya bambanta da irin nashi. Don ga Imam Malik ya ce na iske mutane masu yawa cikin kowane gagimshikin masallacin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuma abin da yaka karanta suwa yana cewa manzon Allah ya ce kaza, shina karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce amma ban karɓa hadisinsu. Ya ce don ni na fahimci ba harkar su bace, ba aikin su ba ne, ba su cincimci wannan karantar suwa wadda suka yi ba, don haka ba na karɓa hadisinsu. To kaga shi Imam Malik yana da wannan ƙa'ida taka tsantsan ƙwarai da gaske. Na'am. حدثنا أحمد بن أبي سريج الرازي يا بام لاباري قال أخبرنا عبد الله بن الجهمي يا بام لاباري قال حدثنا عمرو بن أبي قيس عن عاصم عن عكرمة عن حمنة بنت جحش، دق حمنة بنت جحش كان أنت أم حبيبة، da Hamnatu da Ummu Habiba da Zainatu bintu Jahashin duk ubansu guda. Ita Ummu Habiba ita ce mata Abdurrahman ibn Auf. Ita kuma Ummu Habiba, ita ko Zainabu ita ce mata shugaba sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin. To kuma duk waɗannan hadisan tsakanin Hamnatu da ita Ummu Habiba da Fadimatu bintu Jahashin da Asma'u bintu Umaisin ko ai duk haka nan na suke ta kewaya tsakaninsu. Duk waɗanga hadisai da muke karatu na mi na wannan istihala, sai can za ka ga irin Sauda ta shigo, Saudatu bintu Zam'a. Na'am. Annaha kanat mustahadatan, ta kasance mai jinin istihala. Dama mun gabatar da hadisanta. Wai kada a azaba wata bace ita ba, kada a aza waccan din Ummu Habiba kuma kure na an kai Ummu Habiba bintu Jahashin, Hamnatu ta bintu Jahashin. A'a, Hamnatu daban, ita Ummu Habiba daban. Haka take da alkunyar ta, haka an kasanta Ummu Habiba, haka an kasanta. Kana mustahadatan, ta kasance mai jinin istihala. Na'am. Wa kana zawjuha, mijinta wannan Dalhatu ibn Ubaidillah, na ce Sa'adu, Dalhatu ibn Ubaidillah, Dalhatu ibn Ubaidillah shine mijinta, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ranar Uhud annabi ya ce haza yawmu Dalhata, yau ranar Dalhatu ta, saboda irin kariyar da ya basuwa da gudunmuwar da ya bai domin kare rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama da lahiya tai lokacin da yaƙin Uhud ya kare. Na'am. To wa kana zawjuha, mijinta ya kasance jami'u hashana tarawa da ita alhali tana mai jinin istihala. To kaga wannan hadisi dai na waɗannan sahabbai mata guda biyu, da Ummu Habiba bintu Jahashin da Hamnatu bintu Jahashin, waɗanda su ne masu jinin istihala. Sannan waɗannan manyan sahabbai maza, Abdurrahman ibn Auf da kuma wannan da kuma Dalhatu ibn Ubaidillahi, waɗanda duk manyan sahabbai ne, suna daga cikin mal asharatul mubashshara bil jannati. To sun kasance suna kusa su. Wannan ya nuna kenan wancan hani da ya zo na aya ya taƙaita ga hukuncin jinin haila, jini amma na haila, ba jinin istihala ba. Ashe jini kenan na haila na adda wancan hani. Saboda mi? Saboda wannan aiki na waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda babu wani hani wanda ya tuzgo na kusantan mace mai jinin istihala Ko ga nassin Qur'ani ko ga nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. To shi na dai shi mallan ya ce wannan hadisai guda biyu, waɗannan asarai guda biyu, don kowannen su asari na, wato sun halattar da takin mai jinin istihala. Kuma wannan shine abin da jumhuri mahi yawan mallamai suke a kai ne. Daga cikinsu akwai Ibnu Abbasin da Sa'id ibn al-Musayyibi da Al-Hasan al-Basri da Ada'u da Sa'id ibn Jubair da Qatadatu da Hammad ibn Abi Sulaimana da Bakr ibn Abdullah al-Muzni da al-Imam al-Auza'i da Imam al-Thawri da Abu Thawrin da Imam Malik da Imam Shafi'i da dai sauransu. Zai yawa jumhurin mallamai don sun tafi akan cewa mace mai jinin istihala mijinta yana takinta, kamar da wannan an san shi tun cikin ahalar ko waya ti ha zawjuha can abin. To wannan duk an san shi. To Imam Malik da duk sauran da yawa daga cikin a'imma, daga cikin dugunzumin sahabbai da tabi'una da sauransu, to duk sun tafi akan haka. To daga ciki kuma hadis abin da suka kafa hujja da shi, waɗannan hadisan guda biyu, waɗannan asarai guda biyu da muka karanta yanzu, na ita Ummu Habiba da wannan Hamnatu din. To wasu jama'a daga cikin mallamai su ce la ba shi halatta a taki mace mai jinin istihala. Daga cikin su akwai Imamun Nakha'i da al-Imamul Hakamu. Sannan an ruwaito irin wannan kauli ga Imamu Ahmad. To shi yasa ya ce jumhur. In an ce jumhur, to ana nufin duk mahiyawan jumhurin mallaman musulunci sun tafi akan wannan kauli. Sannan kuma au alaihil fatawa. Sannan mallam Ibn Sirina ya ce to ba haram na baka, amma dai makaruhi na. Ibn Sirina daga cikin mallaman Malikiya. To shi ko sun kafa hujja da hadisin da al-Imam al-Khallali ya rawaita daga sai Ummul Mu'minin Aisha, tace al-mustahadatu la yaghshaha zawjuha, mace ne mai jinin istihala mijinta bai zai ke mata. Kalu suka ce abin da yasa tace haka saboda tana ɗauke da cuta, wannan ƙazamta na jinin, don haka takinta ya haramta kamar mai jinin haila. Ka gane? Sai dai wannan magana ta Sayyidatuna Aisha, mallaman su ku waɗanda suka ce ya halatta suka ce a'a, wannan ai bai zama hujja da dalili, bai kyautu a kawo shi dalili akan haramci ba. Don mi? Don shi haramci fa ba shi haka ɗaya ka tashi ka ce abu haram na. Yace to sai da dalili daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ma dai Qur'ani ko hadisi. Amma haka ɗaya ka tashi ka ce abu haram na, babu wani dalili, ya ce to bai yiwa. Ehin, ka gane? Saboda mi? Saboda amana ta ilimi. Sannan ga hadisai waɗanda sun ka tabbatar da aikin sahabbai akan haka. Don haka kenan wannan magana ta Ummul Mu'minin Aisha, wato hani na tanazzuhi, tace mijinta bai kamata ya zo ya ke mata, ma'ana shi uzuri har lokacin da ta samu tsarki, jinin ya ɗauke, ta zama mace mai tsafta lahiya lau, sannan ya zai ke mata. Bai kamata, ma'ana bai kamata ba, na tanazzuhi ɗaya na. Na'am. To babu baja a fi waqatin nufasa'i, babi kenan mai bayani abin da ya zo fi waqatin nufasa'i, ga lokacin jinin biki. Jinin biki shi idan mace ta haihu, ga tsari bene ne mahi yawan kwanukan da mace za ta yi jinin biki yana zai ke mata. To wannan babi shi zai muna bayani. Mallan ya ce haddathana Ahmad ibn Yunusa qala akhbarana Zuhair قال حدثنا علي بن عبد الأعلى عن أبي سهل عن مسة عن أم سلمة قالت تاتي كانت النفساء، mace mai jinin biki, mace mai jinin biki ita ce annufasa'u, ta kasance ala ahadi Rasulullahi, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kasance ta qa'udu ba'da nifasiha 40 yawman aw 40 laylatan, yini 40 ko kwana 40, dare 40 kenan, in ma dai kwana 40 ko yini 40, ta kasance ta zamna jini na zo mata na biki har tsawon kwana 40. Ita Ummu Salama haka tace wa kunna, mun kasance na ɗali muna shafa alwarasa, jinjiriya, ala wujuhina, ga huskokinmu, muna shaha wani ɗan icce na mai kama da sun kace ɗaya riɓi, mu dai jinjiriya haka su mallan ka fassara shi, alwarasu jinjiriya jana, ana amfani da shi yana gudda ƙuraje na huska, pimples.
Da sauransu. Sannan idan an dafa shi an ka sha, sun ce yana gudda warin baki, wanda adda matsala ta warin baki na rashin lahiya, wanda ba ƙazamta ba, don akwai na ƙazamta wanda duk wanda ya wanke baki ne saboda rashin lahiya da aggare, to wannan baki yana wari. Amma akwai wanda warin baki ne na ƙazamta na, bai tsaftace baki ne, bai asawaki ko bai makilin, shikenan dai sai a yi ta yi. Wannan baya da kyau, ƙazamta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafa ƙwarai ga asawaki, ya ce ba don ka in tsananta ga al'umma ta in wahalshe su ba, ai mun gabatar da hadisin ku, ya ce da na wajabta musu ga bayan kowace sallah su yi asawaki, ga kowace sallah su yi asawaki. To wannan yana nuna wannan sallah za ka yi kenan, kaga kenan aƙalla ga yini kana asawaki sau biyat. To wannan saboda nuna tsabtata musulunci da kuma nuna bakin nan naka ana son ya zama tsabtatacce, ya zai iskan bakinka na hitowa makin aji wani abu daban marar daɗi, ya zan aƙalla ko dai ba a ji komi ba, ko ba a ji kamshi ba, dai ba a ji abin da ka tadda hankali. To wanda kuma kila bai iya dai ga abubuwa nan na makilin lokka da buroshi, sai mutum ya ɗan sai yana ɗan gogewa daidai gwargwado saboda kula da tsafta kuma kakka cutar da mutane. Eh, in ba ka isa yin makila, akwai asawaki, shi as sunna, kuma yana da nashi darajoji da fa'idodi musamman wanda sai na makila. Shi wannan jinjiriyat an ce ana dafa shi a sha saboda maganin warin baki wanda ba na ƙazamta ba. Minal kalafi, saboda ƙuraje na huska waɗanda ka hito ma mace idan ta yi ruwan zahi na biki. To ita Ummu Salama ta ce muna shafa wannan waras ɗin, wannan jinjiriya ga huskanmu tsawon waɗannan kwanukan da muka yi kwana 40 ko abin da bai kai 40 ba, ba mu sallah saboda jinin bai bar zuwa ba, kuma mun ɗauke shi matsayin jini na biki ba na rashin lahiya ba. Kenan da sun kwan 40 sai mi in jinin bai ɗauke ba sai su yi wanka, mace ta zama mai jinin istihala kenan. To wannan hadisi haka yaka gwani. Na'am. Na'am. حدثنا الحسن بن يحيى قال أخبرنا محمد بن حاتم، يعني شنا نهن حبي، حدثنا عبد الله بن المبارك عن يونس بن نافع عن كثير بن زياد قال حدثتني الأزدية. Macen nan ‘yar ƙabila Azdu, ƙabila ce daga cikin ƙabiloli na Larabawa. To shi Kasir ibn Ziyadin ya ce matan nan Azdiya ta ba ni labari, ya ani shina nuhin Musata, waccan Musatu ɗin can da mun ka gabatar su a Musatu wadda ta ruwaita daga Ummu Salama. Qalat, ta ce hajjashtu, na yi hajji, ma'ana mun ta yi hajji. Fa dakhaltu, sai ni shiga ala Ummi Salamata, inda Ummu Salama ni shiga nan hemarta inda take. Fa qultu, sai ni ce ya ummul mu'minin, yake uwan mu'minai, inna Samurata ibn Jundubin ya amuru nisaa yaqdina salatal mahidi. Samurata ibn Jundubin shine wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce tace ya kasance shina horon mata da su ramka sallar da sun kai kwanukan hailarsu. Ko mace mai haila ba ta sallah. Da shi Samuratu ibn Jundubin, shi ne Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai ya kasance yana umurtan mata da su mai da sallah kwanukan hailarsu, kwanukan hailarsu. Na'am. Sallama ta ce la ya qadina, a'a, ba su ramkawa. Mai yiwa na dai da aka tura shi can wurin karantar suwa da yake bai kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan bayani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi na cewa mace mai haila ba ta ramka sallah, ko ba ta ramka sallah amma tana ramka azumi, mai yiwa na wannan bayanin bai kai gare shi ba, kawai haka sun kace babu wani abu. Don haka sai ya ijtihadi nashi, tunda an ce kar ta yi sallah ana nuhin ta dakatar da sallah amma ta mai suwa. Na'am. Sai ta faƙala, sai ta ce la yaqdina, ba su ramkawa. Kanatil mar'atu min nisa'in nabi, mace ta kasance daga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nan sun ce ba azwajin nabi ɗaya aka nuhi ba, wai mata na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Matan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance, mace daga cikin su ta kasance ta ƙa'udu, tana zama fin nifasi, cikin jinin biki, 40 lailatan, kwana 40, la ya amurha annabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi horonta sallallahu alaihi wasallam bi qada'i salatin nifasi, da ramka sallan nan ta jinin biki. Balle sallar kwana 3 ta mi tana zauna kwana 40 ba ta sallah har sai ta 40 jini bai ɗauke mata ba. To da wannan ne mata suka samu asali na 40 da aka cewa mace ta yi 40. To can akwai wani abu wanda an kai, amma dai yanzu an bari saboda abin nan. Sai mace ta zamna in ta haihu ko jini ya ɗauke mata ba ta sallah har sai ta yi 40. An yi zama wannan lokaci. Amma dai yanzu alhamdulillah mata sun fahimci saboda karatu da suka yi da kuma azoji da ake ta yi gwargwadon iko, sun fahimci cewa wannan 40 ana nuhin shi ne mahi yawan kwanukan haila ga jumhuri, don maganganun na nan tahi. Ka gane kwanukan jinin biki maganganun suna nan tahi. To shi ne 40 ɗin da aka cewa. Don haka da ta cika 40, to da ta cika 40 toron nan ta yi tsarki, ko da ko jinin bai ɗauke ba, sai ta yi wankanta na biki, sai ta ci gaba da sallarta, sai a yi ta ɗan magani don jinin ya ƙi tsayawa, ya zama na istihala. Na'am. Na'am. To da wannan hadisi ne waɗanda suka ce mahi yawan jinin haila shine jinin biki ya ga shine kwana 40, kuma shine mahi yawan ƙaulin mahi yawan ahlul ilmi, mallamai mazowa ilimi, to shine ƙaulin su akan haka suka tafi. An ruwaici wannan daga Umar ibn Khattabi da Usman Ibn Affan da Ali ibn Abi Talib da Abdullah ibn Abbas da Anas ibn Malik da Ummul Mu'minin Aisha da Ummul Mu'minin Ummu Salama, gashi nan ko yawa, da Sufyanu Sauri da Abu Hanifa da dukkanin sahabban Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahawayhi. Kuma an ruwaice shi waton waɗannan shine mi shine fatawarsu duk waɗannan mallamai. Amma Imamu Sha'abi da Imamu Ada an ruwaito cewa an ruwaito da gare su cewa sun sanya mahi nisan kwanukan jinin biki shine wata 2 kwana 60. Amma duk waɗannan dugunzumin sahabbai da almajiransu to mahiya duk sun tayi akan cewa kwana 40 ne, da kuma waɗannan hadisan da muka gabatar suwa. To shine aka ce an rawaita daga Sha'abi da Ada'u cewa sun ce mahi nisanta kwanukan jinin biki shine wata 2 kwana 60. To kuma akan haka Imamu Shafi'i ya tahi. Imamu Shafi'i ya ce mahi yawan kwanukan jinin biki kwana 60. Sannan wahuke an Malikin annahu kana yaqulu bihi al-awwala. Sannan an hikaito daga Imamu Malik an ce harin wannan ita ce fatawar Imam Malik, kwana 60. Sun maraja anhu, sannan ya dawo daga wannan ƙauli, amma sahabbai ne ba su dawo ba, su Ibn al-Qasim da sauransu almajiran Imam Malik. To tunda kaga Imam Malik ai Maliki ba shi da adda ita ba, to shi yasa ka ganin mahi yawa duk sun tayi akan cewa kwana 60 ga Malikiya, ba a ko nuna ma akwai saɓani. Kawai ga Malikiya kwana 60 na mahi yawan kwanukan biki. Amma sun ce shi Imam Malik ya dawo daga wannan kauli. Wannan ita ce fatawa ce ta farko wadda su Ibn al-Qasim da sauransu sun ka tallaba sun ka tahi. Amma mahi yawa mallamai duk sun tayi akan kwana 40, kuma shine mahi yawan, shine jumhuri, abin da jumhurin mallamai suke da ciki. Na'am. To qala Muhammadun ya'ani Ibn Hatim, Muhammad ibn Hatim ya ce wasmuha, sunanta da anka ce al-azdiyatu, ya ce sunanta Musatu, haka a sunanta. Tukan na ana mata kina da Ummu Bussata, uwar Bussatu, haka a sunanta. Qala Abu Dawud ya ce Kasir ibn Ziyadin, shi ko Kasir ibn Ziyadin kunyatuhu, abin da alkunya ce Abu Sahalin, shine dai wancan da a cikin wancan hadisi, waɗanga ɗin suna a cikin wancan hadisi wanda muka gabata suwa. Na'am. Babul iktisali min alhaili, babi kenan mai bayani akan wanka daga haila. Haddasana Muhammad ibn Amr ar-Razi ya ba mu labari, qala haddasana Salamatu ya ba mu labari an Ibn al-Fadli, qala anba'ana Muhammad ya ba mu labari an Ibn Ishaqa, shina nuhin Muhammad ibn Ishaqa, An Sulaiman ibn Suhaimin, daga Sulaimanu dan Suhaimu, an Umayyata binti Abi Salti, daga Umayyatu bintu Abi Salti, an imra'atin, daga wata mata, min Bani Gifarin, daga dangin Gifaru, wata mata daga cikin Banu Gifarin. Na'am, an ce mata Abu Zarrin ta Al-Gifari, haka Imam Suhaili ya ce. Amma dai ba su ambaci sunanta ba, don wani daga cikin ruwatu na wannan isnadi ya ce wala an haɗa min sunanta amma na manci. Ya ce an haɗa min har da sunanta an haɗa mai. To qalat, ita wannan macen Gifariya, wadda yanzu matar Abu Zarin Al-Gifari ta, kamar yadda suka bayani da baya, ta ce ardafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuturtashe ni bayan abin ga bayan sirdi na raƙumi ne, ala haƙibatir halihi, bisa ga wato tudun bayan sirdin raƙumi ne. Sirdin raƙumi kasan haka suka yi ne, an kai shi haka da faɗi da tsawo haka an kai shi, to ana mai wasu itace guda biyu haka. To nan bayan wanga iccen wanda shi zai zama kamar abin da aka jingina bai bisa gare shi, to baya ne kuma akwai wani wuri kamar kujera, to shi suka ce mu haƙiwatu, shi aka ce mu haƙiwatu. Can wannan tsakanin wancan icce da wancan icce mutum biyu na iya zama, amma nan wannan iccen wanda aka jingina bai gare shi, shi da wanda an mahayan wannan raƙumin. To ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin tana yarinya, bata balaga ba ga wannan lokaci. To ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azani bayan raƙuma tai, ya goya ne an ka azani bisa gare ta. Na'am. Na'am. Qalat, ta ce fa wallahi. Fa wallahi. Ni kure ya min bata mai ya ce la nazala ya sami. To lam yazal, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba. Ila subhi, har zuwa subahin. Babu wanda ya samu irin toku? Lam yazal. Lalle ni ya bata min. Lalle lam yazal haka shi ga wata nusa. Ni la nazala ya sami kuma lalle. To lam yazal, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba ina ila subhi, bai gushe ba yana tahiya, muna tahiya ila subhi har zuwa subahin, har sai da alfijiri ya keto. To fa ana sai ya durƙusar da raƙuman nan tashi sallallahu alaihi wasallama, aka durƙusashe ta. Wa nazaltu, sai ni sabka, an haƙibata rahalihi, daga wannan icce na bayan iccen sirdin raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To fa idza biha damun minni, ya ce sai ga jini minni na daggaran. Ko da ni diba sai na ga wannan iccen, tunda ina zuza ta na wannan da nake bisa, tunda bisa gare nake, sai gashi ashe har ya sauko, har jini ya sauko, abin gan ya lalace haka da jini. Na'am. Wa kanat awwala hailatin hiltuha, ya ce wannan ita ce farkon hailar da ni ban taba haila ba, ma'ana ba ta balaga ba. Eh, ga wasu na ganin bisa ba sai ga ta ma ce ya abin ga ta karamar yarinya, kaga ba mamaki a shekara 12, 13. To Annabi sallallahu alaihi wasallama kila saboda lalura ta rashin abin hawa, kuma ga ta karamar yarinya, Annabi ya ce azamai ita. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama kaga ba wani abin damuwa na ba don wannan yar karamar yarinya. To shi na dai tace ita ce farkon hailar da ni, ita wannan yarinya tace wannan ita ce hailar ta farko da ta zo mini. To fa minana fataqabbaltu, sai ni tattakura ilan naqata zuwa ga taguwar nan, sai ni haka wasu hayatu na ji kunya, kunya ta kan mini samu kaina cikin wannan yanayi. Falamma ra'a Rasulullahi ma bi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ma bi abin da ya tabbatar mini min al-istihya, na jin kunya, wa taqabbudi, da kakkamewa, don na tattakura, don na kamma jikina.
Ilan naqati ko? Ilan naqati wastahayatu, naji kunya ko? Falamma ra'a
Falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma bi
Yau falamma ra'a Rasulullahi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama bi abin da ya tabbata guna na wannan yanayi da na samu kaina ciki na jin kunya da tattakurar da ni, wara addama, ko da ya diba ga yaccin sirdi sai ya ga jini, ya ga lalle ashe wannan yanayin na da na samu kaina ciki shine nake jin kunya. Kala, sai ya ce malaki, mi tabbata miki, miki damuwa, mike damuwarki? La'allaki nafisti, ina tunanin ke ya haila ko ina ganin hailata ta zo miki, hailata ta zo miki. Sallallahu alaihi wasallama kai tsaye sai ya faɗa mata, ya ce ina ganin nafista nan yana nuhin hilti, ya yi idalaƙin haila da janin biki. Na'am. Qultu, sai ni ce na'am, lalle haka ne. Ƙala, sai ce to fa aslihi min nafsiki, ki ta ki gyara kanki, ki ta ki kula da kanki, gyara kanki, ki kakkamta kanki. Na'am. Summa khuzi ina'an min ma'in, sannan bayan ke wawanke wannan abin gan, summa khuzi, sannan ki riƙe ina'an makaimin ma'in na ruwa, sai ki samu kwano haka ko wani wuri haka ki zuba ruwa, faɗar fihi milhan, sai ki zuba gishiri ciki, su maghsili ma asabal haqibata, sai ki wanki abin da ya samu wannan icce na sirdi inda kike zamne bisa, ki wanke shi min dami, na jini. Wannan sun ce gishiri, ina ganin ko scientist ai ko sun ce gishiri in ko tuwahenka jini ya taba, in ka ta wankewa ka zuba gishiri, to za ka ga jinin ya wanki. To wannan haka ne, ashe kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya gwada haka nan. Lalle sun ce lalle idan ko tuwahenka in jini ya taba, in ka sa gishiri, to shina abin nan, ka san jini yana da wayar ɗebewa, to amma gishiri na taimakawa, ko ka sa omo ko ka sa gishirin nan, za ka ga ya abin nan insha Allah. Na'am. Sun ma'udi limar ka biki, sannan ki dawo ki zamna. In ki ta ki kimtsa kanki, to ki to ki sa gishiri ki wanki wannan wurin, sannan ki yi mi, ki dawo inda kike zamne. To suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sa gishiri, to kenan in an ka sa gishirin an ka wanki jinin, to kenan ruwan gishiri sun ka tsarkake wurin koko dai? Tunda cewa ki sa gishiri cikin ruwan sai ki wanki. To haka ne wasu sun ka ce, suka ce in dai najasa ta, kamar Imamu Ahmad ya ta akan cewa in dai najasa ta, to in dai an ka gushe ta da ruwa, an ka gushe ta, an ka ɓadda ainihinta, ko da da wani abu na an ka sa wanda a ɗahiri cikin ruwan, shi ke na wannan najasa ta jini ta yi ta tsarkaka. Amma dai abinda sun ka tahi sun ka ce a abinda aka nuhi, in ki wanke wurin, ki wanke shi wanki wanga na tsarki, kaga wannan dole a samu wannan asari, to wannan saurin gurbin jinin sai ki samu ruwan gishiri sai ki wanke. Kamar can da mun kai ga wanda ya zuba maka ne kun hako mai wankan janaba, hadisin da muka gabatar suwa, ya samu kai ne kun hako an ka ce ya wanki ko mai wankan janaba. Ai mun gabatar da wannan hadisi. To irin haka nan na. To falamma fataha Rasulullahi Khaybara, lokacin da waton Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci Khaybara, da aka ta yaƙin Haibara aka ci ta, radakha lana min alfai'i, radakha sai yanko lana gare mu, min alfai'i, daga cikin fai'u, wannan dukiya ta yaƙi, wato daga cikin fai'i wannan abin da aka bashi sallallahu alaihi wasallama, mu ma sai ya ba mu yan mana. Kasan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato dama dai shari'a ta ba da dama wanda a sarkin musulmi in an hidda ganima ta yaƙi, in an ka raba bai a bashi humusi. To wannan humusi duk wanda ya yi da shi babu ruwan kowa, in babu komi, duk wanda ya yi da shi. Haka nan bisa ga wani abu, bisa ga buƙata, kila ya ɗauka cikin ganima ya baka, babu komi. Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Qalat, tace mi?
وكانت لا تطهر.
Tace wa kanat, ta kasance, la ta daharu, ba ta tsarkaka, min hailatin, daga wata haila, illa ja'ala fi dahuriha milhan, face ta sa gishiri cikin ruwan wankanta. Da duk za ta haila, da duk ta yi haila, to in za ta tsaftace jikinta, to sai ta sa gishiri cikin ruwan wankan nan. To.
Tun sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata haka, to da duk in jininta ya ɗauke, in za ta tsarkake jikinta, ta tsabtace shi kafin ta yi wanka, to sai ta zuba gishiri cikin ruwan wankan nan. Sannan wa awsat bihi, kuma ta yi wasici da gishirin nan dai har yau da Annabi ya faɗa mata, ta yi wasici da shi an yuj'ala, a sanya shi fi gusliha, cikin wankanta, ko fi gasliha, fi gusliha, cikin wankanta, cikin wankan da za a yi mata. Kasan ana yi da ruwa tsintsa, ana yi da ruwan kafur, ana yi da ruwan magarya. Ta ce to a yi mini da ruwan gishiri kuma in na rasu, saboda dai waccan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata mance ba. Ta ce to a sa min gishiri, a yi mini wankan gishiri kuma. Kaga kenan sai a yi biyar ko tunda ba a huɗu. An kai mata da ruwa ƙurahi su a yi a wanke mamaci tsab, a yi mai wanka wanka da tsarki. Bayan an ƙare sai a wanke shi da magarya, kwaita garin magarya, sai a kaɗa shi a daddake kunnuwa su zama gari. In babu a sa sabulu, ko akwai magarya in kun hanta bai tashi ba sai a sa sabulu mai ƙamshi mai hidda datti sosai a wanke shi tsabal. To ƙarshe sai a sa ruwan kafur. To ita tace kuma a sa min gishiri. To kaga sai a koma wani na huɗu kenan, a koma na biyar kenan. Hina matan lokacin da ta mutu radiyallahu ta'ala anha. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amanan min al-ahwali rahimi بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي من النيران يا خير راحم. صلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شدا.